Ƙarfe 5 agogon Najeriya, Nijar, Kamaru da Chadi, ƙarfe 4 kenan agogon TU da na Ghana. An kamo sashen Hausa na Radio France International akan mita 16.
Ka misali.
Mai sauraro, barkanmu da yammaci da fatan mun wuni lafiya, ga kanin labaran da muke ɗauke da su. Gwamnatin Najeriya ta buƙaci mazauna kusa da rafuka da su gaggauta kaucewa daga wajen don kaucewa ambaliyar ruwa. An garzaya da mataimakin shugaban Kenya asibiti daidai lokacin da majalisar dattawar ƙasan ke jiransa game da tuhumar tsige shida ake yi. Hakanan za ku ji cewar Isra'ila na gudanar da bincike kan yiwuwar kashe shugaban ƙungiyar Hamas Yahya Sinwar. To yanzu kuma ga cikakkun labaran. An samu ambaliyar ruwa a titunan birnin Legas yayin da aka tashi da mamakon ruwan sama kamar da bakin ƙwarya a yau Alhamis. Ambaliyar ta kawo wa jama'a tsaiko a sha'anin sufuri yayin da wasu ruwan ya shiga wurin kwanansu. Karibullah Abdulhamid na Madobi ya ziyarci wani yanki na Yaba inda matsalar ta yi kamari a yau, ga kuma rahoton da ya haɗa mana.
Yadda na iske Babatunde Johnson kenan, wani matukin babur, yayin da yake tsaka da fama da abin hawan nasa a tsakiyar titin da ya cika makil da ruwa a wani yanki da ke Yaba.
Hanyar ba ta da kyau sam, wannan ne yasa a daidaita sahuna ya mutu a tsakiyar ruwa. Gaskiya ruwan ya yi yawa, wannan ya sa motoci da dama suka riƙa mutuwa a tsakiyar ruwa.
Ambaliyar ruwan da aka wayi gari da ita a wasu daga cikin titunan jihar Legas da ke kudancin Najeriya ta kawo wa jama'a da dama tsaiko a sha'anin sufuri. Jibowu wata unguwa ce da ke kusa da kwalejin Yabatech na cikin hanyoyin da ruwan saman ya fi tumbatsa a kan tituna, kuma a cewar mutanen yankin kusan shekara 10 a duk lokacin da aka samu mamakon ruwan sama suna fuskantar wannan matsala.
Sama da shekara 6 ko 7 akalla, wanda duk lokacin za a yi ruwa nan wurin mutane suna shan wahala, abubuwan hawa suna lalacewa. Wani da safe nan wurin ruwa motoci ma ba za su iya wucewa ba.
Ruwan ya fara nan wurin ya cika ba hanya, ya za mu yi mai kasuwa? Kasuwa ya saya kenan.
Kalubale ɗakin mu ya cika da yawa, muna cikin mu wajen biyar, mun kwana tsaitsaye sau nawa.
Jihar Legas na cikin jihohin Najeriya da lokaci zuwa lokaci akan samu ambaliyar ruwa akan tituna. A wasu lokutan tumbatsar ruwan na shanye ababen hawa. To sai dai a yankin Naji Bowu da na ziyarta na cikin wuraren da matsalar ta zume musu karfan kafa, duk da dai wasu mazauna wurin sun shaida cewa a baya an sha yin aiki domin magance ta, amma lamarin ya ci tura. Karibullahi Abdulhamid na Madobi, Lagos, RFI.
Gwamnatin Najeriya ta buƙaci 'yan ƙasar da ke zaune a kusa da rafukan Benue da Neja da su gaggauta kaucewa wajen don tsira da rayuwarsu. Shugaban hukumar da ke kula da albarkatun ruwa na ƙasar Umar Muhammad ne ya gargaɗin, inda ya ce sun ɗauki matakin ne don rage irin ɓarnar da ambaliyar ruwa ke haifarwa a wuraren. A cewar hukumar bada agajin gaggawa ta Najeriya NEMA, ambaliyar da aka samu a shekarar 2022 sama da mutane 665 ne suka mutu, sannan ta shafi mutane kusan miliyan 4.5, daga ciki kuma sama da miliyan 2,437,411 suka rasa matsugunansu. Rundunar 'yan sandan Najeriya reshen Cross River da ke kudu maso kudancin ƙasar ta samu nasarar cafke wasu a wani samame da ta kai ƙaramar hukuma a Kamfa, inda suka cafke mutane bakwai da ake zargin 'yan tawayen Ambazonia ne da ke Kamaru. Yayin samaman, jami'an tsaron sun samu makamai da wasu ababen fashewa da kuma wasu takardu da ke nuni cewar 'yan tawayen Ambazonia ne a cikin gidan. Sai dai ɗaya daga cikin waɗanda aka kama ya musanta zargin, kamar yadda za a je fassarar kalamansa.
My elder brother house is full. He gave me a key to a house that let me go.
Yadda jami'an tsaron 'yan sanda suka kama mu shine mun zo nan wajen yayana don na zauna, amma ba isasshen wajen bacci, sai ba ni makullin ɗakin abokinsa don na je na tare a can, saboda abokin nasa mai gidan baya nan. Bayan shafe makonni a cikin gidan, yayin da muke cin abinci ni da abokanena da safe, sai kwatsam jami'an tsaro suka shigo gidan suka kama mu. Na tambaye su me laifin da muka aikata ne, ba mu san laifin da muka yi ba. Bayan sun shigo cikin ɗakin sun gudanar da bincike, sun samu makamai da wasu ababen fashewa a cikin gidan. Mai gidan baya nan, mu kaɗai ne ke cikin gidan. Ni na zo daga Cote d'Ivoire, sana'ata ita ce gyaran motoci.
To search of work. I'm a mechanic by profession.
Ɗaya daga cikin waɗanda aka kama a jihar Cross River kenan. To a jamhuriyar Nijar kuwa, gwamnatin Nijar ɗin ne ta haramta fitar da nau'ikan wasu kayayyakin abinci da ake samarwa a cikin ƙasar zuwa ƙasashen ƙetare.
Matakin, wanda ya soma aiki daga jiya Laraba, bai shafi ƙasashen Mali da Burkina Faso ba. Kayayyakin da matakin ya shafa dai sun haɗa da wake da hatsi da dawa. Alhaji Aminu Waje, shugaban ƙungiyar 'yan kasuwar jihar Agadas da ke Jamhuriyar Nijar ɗin, ya mana tsokaci a kai.
Maye masu kuɗi masu sayi kayan talakawa bayan Allah su kai cikin mangazoji su ɓoye, ko su sayi kayan talakawa su kai ƙasashen waje su saida su ci riba, su gwada ma talaka kuɗi ya ga daɗin wannan kuɗin ya ci da abincin sai ya koma bai da shi. To wannan ya kamata a sa mishi ido. Ai da aka ce an hana hudda kayan abinci a wata ƙasa, abin da shahi wake, hatsi, shinkafa da dawa, ai su ne. Yau ai kayayyakin da ke akwai suna da yawa wanda ya kamata a sayi a kai wata ƙasa. Akwai su aya, akwai su gujiya, akwai shanu, akwai gurguzu, abubuwa ga sunan bala adadin kayan noma, a sai su a da su wata ƙasa a saido su. Gwamnati ya ɗauki niyya kamar da ya ne sayan kayan talakawa, Allah ya bashi ikon ciniki na gari mai da kuɗi gida. Gwamnati ya saye ba dan ya ci riba ba, in ya saye ma sai ya haɗi lokacin da zai saida ma talakawa. Kenan wannan abu ya daidai da gwamnati ya daidai. Ubangiji Allah ya ƙara cusa musu son talakawa a cikin zukatansu. Ubangiji Allah ya ba mu haɗin kai bisa abin da za ya amfana da mu a ƙasar mu gabaki ɗaya.
Shugaban 'yan kasuwan jihar Agadas kenan. Rundunar sojojin Mali ta sanar da ƙarin girma da ta yi wa Kanar Assimi Goita da ke jagorantar gwamnatin ƙasar daga mukamin kanar zuwa janar. To a wato Jamhuriyar Chadi kuwa, shugaban ƙasar ne Muhammad Idris Deby ya rattaba hannu kan takardar dakatar da wasu manyan hafsoshin sojin ƙasar 'yan kwanaki bayan koran ministan tsaron ƙasar ta Chadi da ya yi. Abdullahi Isa na ɗauke da cigaban labarin.
Babban daraktan 'yan sanda, babban darakta janar na jandarma, hafsan hafsoshin sojin ƙasar da kuma kwamandojin dakarun tsaron ƙasar ta Chadi, mutanen da wannan mataki ya shafa kenan. A ƙarshen makon da ya gabata ne wata sanarwa da aka karanta a tashar talabijin na gwamnati ke sanar da koran ministan tsaro Muhammad Shafardin Margi, kujerar da aka damƙawa Janar Ali Hamad Akabashe. Wannan sake fasalin jami'an tsaro na zuwa ne a wani yanayi na taɓarɓarewar yanayin siyasa da tsaro a ƙasar ta Chadi, yayin da wasu ke alakanta wannan canji da kisan tsohon kwamandan hukumar leƙen asiri da wasu 'yan bindiga suka yi a baya. Wasu mutane ɗauke da makamai ne suka harbe tsohon kwamandan hukumar leƙen asiri da ɗansa har lahira, lamarin da ya sa hukumar ƙasar sanar da ɗaukar tsauraran matakan tsaro a Injamena da kewaye da kuma gudanar da bincike na tsanaki don gano makaman da aka yi amfani da su yayin wannan ƙazamin aiki. Bangaren adawar ƙasar ta Chad na ci gaba da fatali da tsarin shugabancin Muhammad Idris Deby mai shekaru 40.
To labaran na zuwa muku ne daga sashen Hausa na Radio France International. Wani bincike ya nuna cewar mata da ƙananan yara mata a Jamhuriyar Afirka ta Tsakiya na ci gaba da fuskantar cin zarafi ga rayuwarsu daga dakarun wanzar da zaman lafiya na Majalisar Ɗinkin Duniya, kuma da yawansu ba sa iya kai rahoto ga cibiyoyinsu sabida fargaban da abin da ka iya biyo baya. Nasiru Sani na ɗauke da ci gaban labarin.
Rahoton binciken ya ce bayan badakalar da aka iya ganowa na zargin dakarun wanzar da zaman lafiya na Majalisar Ɗinkin Duniya a Jamhuriyar Afirka ta Tsakiya MINUSCA na cin zarafin matan tun a shekarar 2015, har yanzu wannan matsala na ci gaba da faruwa, kuma ba a cika samun rahotanni daga waɗanda abin ya shafa ba. Wannan bayani na kunshe ne a cikin sakamakon wani bincike da aka gudanar da jaridar Le Monde ta Faransa ta wallafa a ranar Laraba 16 ga watan Oktoba da muke ciki, tare da haɗin gwiwar kamfanin dillancin labarai na The New Humanitarian. A cikin binciken da jaridar ta Faransa da kamfanin dillancin labarai na The New Humanitarian suka gudanar, wasu mata 19 sun ba da labarin irin fyaɗe da aka yi musu, amma hakan sai ya nemi ya zame musu abin gori. Wasu shaidu da wata ƙwararriyar 'yar jarida a yankin Afirka ta Tsakiya Debot ta tattara, wadda ta gudanar da wannan bincike, ya bayyana cewa ba dukkaninsu ne suka shigar da ƙara ba saboda tsoron ramuwar gayya daga dakarun na MINUSCA.
Wato mataimakin shugaban ƙasar Kenya Rigathi Gachagua da ke fuskantar tuhumar tsigewa a majalisar dattawar ƙasar an garzaya da shi asibiti sakamakon rashin lafiyar da ta same shi. Lauyan da ke kare Gachagua, Paul, ne ya shaidawa majalisar batun rashin lafiyar tasa a safiyar Alhamis ɗin nan, sakamakon yadda 'yan majalisar ke dakon isowarsa don kare kansa game da tuhumar da ake masa. A jiya ne dai majalisar dattawar ƙasar ta fara tafka muhawara kan kudirin tsige Gachagua a matsayinsa na mataimakin shugaban kasa, bayan da a makon da ya gabata majalisar wakilan ƙasar ta amince da tsige shi. Ƙungiyar kare haƙƙin bil'adama ta Human Rights Watch ta ce rikicin da ake yi tsakanin dakarun gwamnatin Habasha da mayaƙan sa kai a yankin arewa maso yammacin ƙasar na jefa rayukan 'yan gudun hijiran Sudan da ke neman mafaka cikin hatsari. Shamsiya Haruna na ɗauke da ci gaban labarin.
Mayakan Fano da ke da hedikwata a Amhara na ɗaya daga cikin ƙungiyoyi da dama da ke fafatawa da gwamnatin Habasha tun bayan da ta sha alwashin murƙushe dakarun sa kai a watan Afrilun bara. A watan Yuni ne wa'adin dokar ta ɓaci da gwamnati ta kafa a yankin Amhara mai mutane miliyan 23 ta ƙare. Amma ana ci gaba da tashe-tashen hankula, inda a watan Satumba aka jibge dakaru masu tarin yawa. Yankin dai ya yi iyaka da ƙasar Sudan da ke fama da yaƙin basasa tsakanin dakarun kai ɗaukin gaggawa na RSF da kuma gwamnatin sojin Janar Abdul Fattah al-Burhan tun a bara, abin da ya tilasta wa dubban fararen hula tserewa. Rahoton Human Rights Watch ya ce masu ɗauke da makamai da mayaƙan sa kai sun aikata kisa, azabtarwa, kwasar ganima da garkuwa da mutane domin neman kuɗin fansa da kuma tilasta wa 'yan gudun hijira aikin ƙarfi. Ƙungiyar ta kuma zargi gwamnatin Habasha da sanya mazauna sansanonin cikin fargaba, kuma duk da cewa ana samun karuwar masu neman mafaka daga Sudan, sai dai an gaza inganta tsaro a yankin.
To labaran na zuwa dai daga sashen Hausa na Radio France International. Isra'ila ta ce tana gudanar da bincike kan gawar ɗaya daga cikin mutanen da ta kashe yayin wani farmaki da ta kai Gaza, wanda take tsammanin sabon shugaban Hamas ne Yahya Sinwar. Nura Ado Suleiman na ɗauke da ƙarin bayani.
Har zuwa lokacin naɗar wannan rahoton dai ba a tabbatar da kashe jagoran ƙungiyar ta Hamas ba, wanda Isra'ila ke zarginsa da kitsa harin ranar 7 ga watan Oktoban shekarar bara da ya buɗe ƙofar hararen ramuwar gayyar da Isra'ilar ta shafe sama da shekara guda tana kaiwa a Gaza, lamarin da ya sanadin mutuwar Falasɗinawa sama da 42,000. Bayanai dai sun ce tun farkon yaƙin na Gaza, Isra'ila ke farautar Yahya Sinwar kasancewarsa na hannun daman Ismail Haniyeh, tsohon shugaban Hamas da ta kashe cikin watan Yuli a Iran, wanda bayan hakan ne Sinwar ya karɓi jagorancin mayaƙan na Hamas. Sanarwar da Isra'ila ta bayar kan Sinwar na zuwa ne makonni bayan da ta kashe shugaban ƙungiyar Hezbollah Hassan Nasrallah a wani farmaki da ta kai a Lebanon, inda dakarun Isra'ilar ke ci gaba da kai harare ta sama da ƙasa da zummar murkushe mayaƙan na Hezbollah.
To a wani labarin kuwa, Amurka ta ce ta zura ido don tabbatar da cewar Isra'ila ba ta aiwatar da manufar azabtarwa da kuma yunwa a arewacin yankin zirin Gaza ba, kamar yadda jakadar Amurkan a Majalisar Ɗinkin Duniya Linda Thomas Greenfield ta shaida wa kwamitin tsaro na majalisar a jiya Laraba. Ga dai kaɗan daga cikin kalamanta.
Policy of starvation in northern Gaza
Aiwatar da manufar azabtarwa da yunwa zai kasance babban laifi, kuma ba za mu lamunci haka ba. Kuma laifi ne a ƙarƙashin dokokin duniya na Amurka. Gwamnatin Isra'ila ta ce wannan ba manufarta ba ne, kuma ba za a hana shigowa da abinci da sauran muhimman ababe Gaza ba. Kuma za mu zura ido don ganin ko abin da Isra'ila ta faɗa zai zo daidai da abin da za ta aiwatar. Kamar yadda muka fito ƙarara muka shaida wa gwamnatin Isra'ila a can ƙololuwa cewa dole ta zage dantse wajen warware mummunan matsalar jin kai a Gaza.
Humanitarian crisis in Gaza.
Fassarar kalaman jakadar Amurka a Majalisar Ɗinkin Duniya kenan. Wani sabon rahoto da Majalisar Ɗinkin Duniya ta fitar ya nuna yadda fiye da mutane biliyan 1 da miliyan 100 ke rayuwa cikin wato ƙangin talauci. Alƙalman mutanen da fiye da rabinsu ke rayuwa a ƙasashen da ke fama da rikici. Azima Bashir Aminu ta haɗa mana rahoto.
Rahoton wanda hukumar raya birane ta Majalisar Ɗinkin Duniya UNDP ta fitar a yau Alhamis ya nuna yadda mutane biliyan 1 da dubu ɗari ke rayuwa a halin matsanancin ƙarancin abinci, rashin lantarki, baya ga rashin tsabtataccen ruwan sha ko na amfani, kuma galibinsu na ƙasashen da ke fama da ko dai yaƙi ko kuma rikicin ƙabilanci ko na siyasa, sai kuma masu fama da ayyukan tsigiru ko 'yan ta'adda. Bayan tattara bayanan wani bincike da UNDP ya gudanar a ƙasashe 112 ne tsakanin mutum biliyan 6 da miliyan 300, ya tabbata cewa fiye da mutum biliyan 1 da miliyan 100 na a hali na matsanancin talauci da ke da nasaba da tashe-tashen hankula, lamarin da ya sake jefa duniya a talauci. Bayan da rahoton ke cewa akwai kuma wasu ƙarin mutum miliyan 455 da su ma ka iya fadawa a talaucin kowane lokaci daga yanzu. Shugaban hukumar ta UNDP Achim Steiner ya ɗora alhakin tsanantar talaucin kan tashe-tashen hankulan da ake gani a sassan duniya, wanda ya tilasta mutane da dama tserewa daga matsugunansu da rayuwa a cikin ƙasƙanci a yankunan da suka samu kansu.
To an gaida Azima Bashir Aminu. Karfe 5:15.